Tunatar da mu game da wa'innan kwanaki 10 masu albarka da ya kamata mu yi amfani da su wurin neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, wurin yin azumi, wurin karatun Ƙur'ani. Dan da yawa mukan manta da wa'innan kwanaki guda 10 na Zulhijja ɗin. Mun fi ƙarfafa kwanaki guda 10 na Ramadan, ƙarshen Ramadan. Lokacin zaka ga ba a bacci, a yi sallah, a yi tahajjud, a yi tarawi, duka gabaki ɗaya. To malamai sun yi debate ma tsakaninsu, wai wancan 10 na Ramadan ne, 10n ƙarshe na Ramadan ya fi, ko kuma 10 Zulhijja ɗin nan shine ya fi, saboda mahimmancinsu. Wasu malamai suna gani wancan ya fi, wasu malamai suna gani wannan ya fi, kuma ko inne suna da dalilansu. Sai dai daga baya Shekul Islam Ibn Taimiyya ya haɗa mana su gabaki ɗaya, ya mana jam'i tsakaninsu. Wasu malamai suka ce wancan akwai daren Lailatul Qadri ai a ciki, wanda ya fi kowane dare a duniya alkhairi da falala. To haka shi ma wannan 10 ai akwai ranar Arfa, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki yake kunyatar da shaiɗan, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki yake gafartawa bayinsa. Shi yasa wanda bai je hajji ba shi ma sai aka ce yayi azumin Arfa. To a can daren can ya fi falala, a nan kuma wannan yinin ya fi falala. Zaka ce sannan wannan kamar yadda malam ya mana karatu jiya, Allah Maɗaukakin Sarki saboda mahimmancin su sai da ya rantsuwa da su, kuma Allah baya rantsuwa da abu sai in yana da mahimmanci. Ya ce wal fajr wa layalin ashir. To dangane da wannan ne shine za mu yi magana akan wata ibada guda ɗaya mai sauƙi, wanda in kana tafiya za ka iya yi, in kana zaune za ka iya yi, in kana kwance za ka iya yi. Shine neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki. Neman gafara wannan yana daga cikin falalar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu 'yan shekaru kaɗan, amma kuma saboda falala da annabin da aka aiko mana ya fi kowane manzo, ya fi kowanne daraja, shine shugaban manzanni da annabawa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ibada 'yar kaɗan mara wahala, amma kuma mai lada da yawa. Kaga in muka koma wancan daren da ya na Ramadan, daren Lailatul Qadr, wanda ya dace da daren daidai yake da wanda ya yi shekara 83 da 'yan kai, wanda ya 83 years yana bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki dare guda ɗaya kawai. To ka irga an ka samu Ramadana so 20 fa, ka irga 83 times 20 nawa za ka samu? To malamai sai suka ce dalili shine al'ummun da sai mutum ya shekara 1000 yana bauta, shekara 1000 bai mutu ba, shekara 500, shekara 900. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sittuna aw saba'un, mafi yawancin shekarun al'umma ta shekara 60, shekara 70. To kai kayi shekara 60, shekara 70, wancan yayi shekara 1000 yana bautan Allah Maɗaukakin Sarki. Kaga aljannan ku ba zai zo guda ba, ya riga ya fi ka bautan Allah. To amma saboda falalan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya wata ibada ya ƙarama ya kaɗan, amma kuma sai ya sanya mana lada da falala mai yawa. Wannan ba komai ba ne, shine istighfari, neman gafaran Allah Maɗaukakin Sarki. Kalma guda ɗaya, astaghfirullah kawai. Kana zaune zaka iya yi, kana tafiya zaka iya yi, kana tuka mota zaka iya yi, duk inda kake zaka iya yin ta. Ba za ta rage ka da komai ba, ba za ta saka gajiya ba. Kawai astaghfirullah, astaghfirullah, ma'anan shi shine ina neman gafaran Allah. To za mu yi magana game da abin da ya shafi istighfari, kamar yadda yake ana so a yawaita shi a cikin wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja, wanda yau muna 2 ga wata.